Namijin Duniya kashi na 25. Alhamdulillah, a halin yanzu ta fara tsufa, kuma idan ya shige ta yana jin canji ba kamar da ba, don yanzu ta buɗe da yawa, zulum yake wucewa, bulum ɗin kenan, zulum gwamnan Borno. Alhamdulillah, inda muka kwana cikin kashi na 24 kenan, ga mu cikin kashi na 25, littafin Namijin Duniya, wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami. Ya manta da cewa duk wanda ya turmushe diyar wani, shi ma kamar yadda diyar wani ta buɗe mishi kafa ya shiga, haka nashi za ta buɗe ma wani kafa shi ma ya kwasa. Tabɗe. Allah shi kyauta. Ganin ta kira shi har sau biyar ya ƙi ɗagawa ne ya sa ta ƙara kufula tana shirin fita. Ta gama yanke shawarar iske shi a gidan maman yara, domin ta ɗauka rashin zamansa a gida yanzu ita ce ta masa asiri, ta ɗauke masa hankali kamar wata zautacciya. Tana shirin fita a gidan ta tuno mayafinta yana ɗaure a ƙugunta. Ta gama rantsuwan sauƙe masa shiga shiga rashin mutunci muddin suka yi ido biyu. Kai tsaye ta yi wa motan kwartonta wadda yake shan waƙan dattawa na da, wadda sai girgiza kansa yake yi tare da zero tension abinsa. Zagi ɗauke ne kawai a bakinta. Ta buɗe ƙofa ta shiga yayin da ya kalle ta, da ƙyar ta iya masa bayanin abin da ke faruwa. Nan ya yi mata dariya, yana ta dariya, yana jinjina iskancin Alhaji Mace Riga. Hakika Alhaji Mace Riga ya cika a kira shi da namijin duniya. Gaskiya wannan namijin duniya ne. Ya aka yi, baby? Amma fa ki bari zan saya miki waɗanda suka fi su kawai, ba sai kin ma yi wani abu da shi ba, ki rabu da shi. Kin san fa anything for you za ki samu. Ya yi magana haɗi da shafo cinyarta da hannunsa ɗaya yayin da yake tuƙin mota da hannu ɗaya. Don Allah ka bar ni tukunna in nuna masa shi ƙaramin ɗan iska ne, matsiyaci ne. Ƙur'ani ba zai ci banza ba, har da sufofi na guda biyu manya-manya ba. Kayana masu mugun kyau da tsada ya ɗauke. Kamar mahaukaciya take ta sambatu har suka isa gidan maman yara. Kai tsaye ta shiga gidan tana yi ma ƙofar langa-langan nan bugu tokari ɗaya mai kyau wadda ya amsa sosai. Sai tsine-tsine take yi. Tun daga waje ta fara kwala masa kira, tana tsine masa tare da cin ɗamara da gelenta. Duk muryanta ya karaɗe makwabta. Maman yara ce da take kallo cikin kwanciyar hankali da hutun da ta samu kwana biyu babu haya gagan mijinta, har wani yar ƙiba sai da ta yi. Jin kwandon ashariyan da suke ta shigowa ne bata ji daɗi ba, hakan ya sa ta fitowa da hanzari. Ganin wanda ke shirin maida mata da gida ƙauyen maguzawa ne ya sa ta ji wani mugun ɓacin rai. Wani irin kallon banza Surayya ke binta da shi. Munafukar tsohuwa, ki fito, ki fito mini da ɓarawon mijinki kafin na fara ta kanki, tsohuwar banza mai budurwar zuciya. Ina ɓarawon mijin naki yake yau? Ko ni ko shi, yau sai ya san ya tsokalo tsuliyan dodo dodon matsafa. Yau zai san wace ce Surayya. Sai na ci uwarku daga ke har shi kafin ma na komo ta kanki ki jawo min kwarton mijin naki mai budurwar zuciyan nan. Saurara mana shegiya ƙaramar mara kunya, kada ki zagi mamanmu. Yau za mu yi miki ɗan banzan bugu, mu miki dukan dambun nama don uwarki. Yaran maman yaran ne suka hayayyako mata tare da shirin kai mata duka, inda mamansu ta yi ƙoƙarin dakatar da su, har ta kware murya tana kiran makwabta wai su shigo kallo, za a yi kisan kai a gidan. Ke da yake kin kasance ki dahuma ne, kin tattaro rashin hankalinki, kin tattaro rashin tarbiyyanki da fitsaranki, kina mini hauka. To ki tattare su ki bar min gidana. Shi wannan wanda kike cewa ɓarawon ɗin ya miki sata, to ni na daɗe da rufe babinsa a rayuwata, domin na danƙara masa saki ɗaiɗai har saki uku, na kore shi a gidana. Na bar miki shi duniya da lahira, ki je ki jiƙa shi ki shanye shi kafin ya raina ya ɓaci. Ki kwashe ƙaramin rashin kunyanki da haukanki ki bar min gidana. Rabon da na gan shi a idona har na manta. Ke da kika ga zaki iya, ki je ku ƙarata, ku yi ta ku yi ta ku ƙare ku ta haukanku. Dama ke da shi Ali ya ga Ali ne. Wannan kenan labari da rubutawa Anti Mami, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Burinmu mu faɗakar, mu nishaɗantar, mu ilmantar, mu wa'azantar da al'umma domin ribatar duniya da lahira. Namijin Duniya kenan. Muna ɓangaren Mace Riga. A zaune suke dukansu sun yi cirko-cirko, addu'a ne dukansu a bakinsu, duk da dai ba su san alƙibla ba, hakan bai hana su yin ibadansu ba. To waye ma za su tambaya a nan ya nuna musu ina ne alƙibla?
Kusan raya dare suka yi suna addu'a wurin neman mafita gurin Jalla Sarki buwaye gagara misali. Baki ɗaya hankalinsu yana kan ƙofa, suna addu'an shigowar Hajiya kafin gari ya waye. Baby Jannat tana rakuɓe a jikin Amira ta kwanta. Buɗe ƙofar ɗakin ne da aka yi, wani gabjejin ƙato ne ya shigo, jikinsa babu ko riga sai ƙatoton tumbinsa da ya turo, sanye yake da gajeren wando, ya dallaro musu hasken wayarsa. Kasancewar daji ne babu wuta, wani ƙaton kendir Hajiya ta kunna musu, shi ma yana dab da mutuwa. Dada ne ta saka dogon salati, Amira tana kankame da Jannat suka ƙara mannuwa da bango ganin shigowar wani gabjejin ƙato ba riga. "Bawan Allah, lafiya? In dai kashe mu za ku yi, to ku kashe mu mu huta da wannan azaban." Shigowa ɗakin yayi sosai, cikin gwarin Hausansa ya furta, "Ku yi shiru mama, ki yi magana a hankali." Ya matso da kansa dab da wurin Dada inda ta ja baya kaɗan. "You see, Hajiya ya ce in kawo ku, ku bi ni, za ku gudu yanzu nan. Ina ita Hajiyar? Ku tashi, ba mu da time, gari ya kusa haske. Tana can ta ɗauke hankalin sauran yaran ɗin da bodinta, so kafin su gane ku zo na fidda ku, daga baya za ta biyo ku." Ya yi magana cikin gwarin Hausarsa mara kyau, kasancewar Ibo ne inda ya fito. Ya fito Amira da hannu alamar ta miƙe su tafi. Hamdala da ta yi da sassarfa suka bi shi, inda Amira ta warware ƙaton ɗan kwalin kanta wadda ta yaye ta yane shi kamar hijabi wadda ta yi sallah da shi. Warwarewa ta yi da shi daga kanta, ta sunkuci Baby Jannat ta goye ta tare da cewa, "Duk abin da za a yi, kar ki kuskura ki yi ihu, kuma ki riƙe ni gam." Ta gyaɗa mata kai. Kai tsaye ta sa ɗan kwalinta ta ɗaure ta dam a bayanta, duk da ƙanƙantar zanin ya fi babu. Saƙalo hannun Jannat ɗin ta yi a wuyanta, "Ki riƙe ni sosai da kyau, duk tsanani kar ki kuskura ki sake ni." Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Kai tsaye suka bi ƙaton nan yana gaba suna biye da shi. Kowace addu'a ne a bakinta, buƙata cikin buƙatar taimakon Ubangiji ya ba su dama su fice cikin tsaro kuwa, ganin wannan ce kaɗai damar da za su samu kafin gari ya waye su gudu. Saukowa suke yi daga matakalar Benin gidan da ba a ƙarisa ba. A hankali da sanda Allah ya ba su nasara suka kai har tsakar gidan, inda ƙaton ya ce musu, "Ku dakata, barin duba." Ya leƙa kusan minti 1 zuwa 2 inda ya fito su da sauri sauri suka je har bakin ƙofar ƙaton gate ɗin, ya sa key ya buɗe ƙatoton kwaɗon. A gefen gidan gate ɗin kuwa, inda Hajiya take gefe tana jiran su, ta ɗaga musu hannu alamar su tafi su tafi, tana biyo su. Da hanzari ko suka wuce, ya sa makulli ya buɗe suka fita, inda ya yi gaba suna bin shi da gudu gudu, tafiya tafiya. Gari ya yi duhu sosai, sai dai hasken farin wata, alamar asuba ta kusa. Wani daji suka yanka ka da ƙafafuwansu babu takalmi, addu'a suke. Amira riƙe da hannun Dada tana taimaka mata, abinka da tsohuwa in kafa ya tsufa, duk da haka ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen gudun da ta yi. Idan kana ji ana ba za a iya gudu ba, to tabbas sa gudun ne bai zo ba. Hajiya dai ta ware ta yi gudu, yayin da Dada ma ba a barta a baya ba, sai sharara gudu suke yi. Sai da suka yi gudu wajen mintuna 15 suka ji ƙaran mashina nesa da su, alamar an fara biyo su. An ankara da gudun su tuni kuwa kafarsu ta fara ta ƙara watsakewa, suka ƙara gudu kamar ba gobe. Dada ne ta ce take roƙon Amira akan ta sake ta ta riƙe Jannat kawai su gudu da ita, don ita ba za ta iya ƙara wani gudu nan gaba ba. Tana slow, ta gama gajiya, da alama mutanen su Dallatu ne suka kusa cin musu. Wani yanayi take ji. "Babu yadda za a yi Dada na barki a wannan wurin, ba zai yiwu in tafi in barki ba, gara kawai koma menene sun yi so su yi mana duka, dole mu gudu tare mu tsira tare." Babu yadda Dada bata yi da su ba akan su tafi su barta. Ina da taimakon Hajiya da Amira suka riko hannunta, inda suka sata a kafaɗansu suka ci gaba da gudu. Cikin ikon Allah suka iso bakin kwalta cikin dajin ɗin. Hamdala suka yi suna tafiya. Motoci na wucewa jefi jefi, amma duk wanda suka tare suna musu ihu su taimaka musu, babu wadda ke tsayuwa. Kasancewar tsakiyar dare ne kuma hanyar bata da kyau, wani ma zai yi tunanin 'yan ta'adda ne suka kafa tarko da mata. Ganin motocin na wucewa da gudun gaske ne, ga hasken abin hawan yaran Dallatu na gabatowa, alamar sun kusa isowa gare su. Hakan ya sa dukkansu uku suka shiga tsakiyar kwaltan suka tsaya kawai, in ya so koma mai zai faru. Wani mota ne tun karo da mugun gudun gaske ya dallaro su da fitila, mugun hon yake musu, inda Amira tana riƙe da Jannat da ke bayanta ta hau sama ta fara ɗaga masa hannu. Dukansu fiskansu shaɓe-shaɓe da hawaye suke Dukansu durƙusawa ƙasa suka yi alamar roƙo akan ya tsaya. Hajiya ma tsayar da shi kawai suke, duk da hasken tahowar motansu da suke gani a kusa. Sun gwammace wannan motar ta take su su mutu akan su koma wurin su Dallatu a musu kisan wulaƙanci bayan an musu fyaɗe. Hajiya ma ta san muddin ta koma take zai fasa mata kai da bindiga saboda ta ci amanarsa, domin kuwa wasu daga cikin yaransa lemu ta basu mai ɗauke da maganin mugun maganin bacci, ta hau motsa musu jikinta, wasu kuwa sai da suka lallatsa mata jikinta. Allah sarki, suna taɓa ta da ƙyar ta samu suka sha da yawa suka hau bacci. Wannan ibon guda ɗayan ne taimaka mata kawai yayi, shi kuwa saurayinta ne wadda ya daɗe yana roƙonta akan ta bashi haɗin kai ko da sau ɗaya ne, ta ƙi. Ganin ba za ta samu cin nasara a kansa ba ne muddin bata bashi haɗin kai ba, yasa dole ta sallama ta amince ta buɗe masa ƙafa. Sai da ya abin da zai yi tukunna ya amince zai taimaka mata, duk da tarin matsalolin da suke ciki, duk da tarin matsalolin da ke cikin aikata hakan ɗin, wanda a yanzu ya zamo baƙo a gare ta. To a halin yanzu hakan ma kuwa shi ma wannan ibon ya zamo ɗan gida a lahira dalilin taimakon da ya musu, to dole shi ma zai mutu. Gashi ko ya mutu. Ganin yarinya na kuka ga tsohuwa a ƙasa ne, duk ya so ya bi ta kansu ne ba tare da tunanin zai tsaya ba. Da ikon Allah ko ya samu ya yi nasarar taka birki ya tsaya daga mugun gudun da yake. Suka yo kansa da gudu suna roƙonsa akan maza maza ya taimaka su bar wurin nan. Yan kidnapping ne, ga kuma kidnappers ɗin nan sun kusa kamo su da yaƙi. Da ƙyar da ya ga hasken fitilu a daji, wasu ƙatti biyu sun faro da bindigogi ne ya sa buɗe musu da hanzari. Dada ta Amira ta tura Dada ta jefa Jannat, ita ma tana shigewa. Hajiya na shirin shiga kuwa ta ji saukan bullet a ƙafarta wadda ta yi wani ihu. Wani irin jawo ta Amira ta samu nasarar yi, ko rufe motan ba su samu yi ba, bayarbin nan ya yi wa motan tsauta da sauri ya juya ya koma inda ya fito. Cikin matsanancin tashin hankali suka ci gaba da harbin motan suna bin bayan su. Tuni kuwa ya nasarar samu cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ya nasarar samun tserewa ya ɓace musu. Gashi ko duk da gari ya fara haske, ba su daina ba su jin wani damuwa ko shakkan yawo da bindigogi. Kasancewar gari ya fara haske, duk da haka ba su ji tsoron yawo da manya-manyan bindigogi ba. Alamun dai inda suke babu ƙwaƙƙwaran tsaro, kuma ba ƙaramin ƙauyuka, kuma suna cikin wani daji ne ƙaramin ƙauyuka. Babu abin da ke bulbulowa a kafar Hajiya sai wani jini da ke ta zubowa. Hajiya Dada ne ta warware zanin sufanta duk da girman da yake da shi, ta yaga ta kulle mata inda aka harbe ta, sai zufa ne ke keto mata, tana gurnanin azaba, jikinta na wani rawan zazzaɓi, yayin da direba bai bi ta kansu ba addu'a yake cikin yaren su na Yarbawa, yana ta faman zuba uban gudu. Ka san Bayarbe da tsoro dama ba kaɗan ba, bare kuma ya ga mutuwa a kusa tana tinƙaro shi. Hakan ya sa ya ƙure wa motan nan gudu, abin da ke bakin su sai addu'a su ma. Ganin sun zo wani katon titi ne wadda ya rabu gida uku, ya sa ya bi ta wadda yake hannun hagunsa yana addu'a tare da cewa da yarensa, wai da yarensa na Yarbawa yake ta addu'a, wadda ni dai ban san me yake cewa ba. Cikin ikon Allah ko suka yi nasarar shiga cikin wannan, hakan yasa suka ɓace wa mutanen Dallatu. Suna zuwa wurin kuwa motoci suka ɗan yawa akan titin ɗin kuwa, da gudu kuwa suka ci gaba da tafiya har suka yi nasarar ɓace musu baki ɗaya. Allah ya kuɓutar da su. Tafiyan awanni 3 ya ci gaba da yi, awa 3 tur yana zabga gudu akan hanya, inda ya iso wani gari mai mugun kyau, daga gani dai babban gari ne. Suka fara shiga unguwanni. Cikin ikon Allah ya je wani unguwa, ya samu gefen titi ya tambayi gidan mai unguwa. Abin da ya zo masa da sauƙi kenan. Kun san Yarbawa da haɗin kai da zumunci ba kaɗan kaɗan ba, sai ka ce kashin awaki wajen haɗin kai da zumunci. Gidan mai unguwa aka nuna masa, kai tsaye ja mota zuwa gidan mai unguwa ba tare da ɓata lokaci ba, ya masa bayanin komai tare da nuna masa motar da su Amira ke ciki. Da karamci da mutunci mai unguwa ya amshe su hannu bibbiyu, inda wasu ma kama kan mata su huɗu suka fito daga gida tare da bada izini suka doshi motar da su Amira suke, suka taimaka wa Hajiya. Mutum biyu ke riƙe da ita, ɗaya kuma riƙe da Dada, layi take kafarta a kumbure, ɗaya kuma ta riƙe Amira da ke kankame da Jannat. Kai tsaye suka yi babban falon mai unguwa, inda ɗan Yarbawa ya roƙi mai unguwa kar ya sanarwa hukuma, a cewarsa mutanen suna biye da su har yanzu, tare da sanarwa mai unguwa Fa ya ga wurin zama, ba zai bar garin nan ba sai komai ya daidaita. Dama Kano zai koma gun kasuwancinsa, to yanzu kuma yana zama ya gansa. Da ƙyar mai unguwa ya kira likitan gargajiyansu, Bayarbe ne, da gaggawa ya haɗa magunguna tare da gasa wata siririyar ƙarfe a cikin wuta inda ta ɗauki zafi rau. Kai tsaye Bayarben nan wani dakakken ganye ya kawo ya barbaɗa mata a ƙafanta, ta sake wani ihun azaba. Kafan ya kumbura suntum. Wani magani mai ɗacin gaske ya ɗago kanta ya bulbula mata a baki, ta sha kusan kofi 2. Ya ce idan ta ji fitsari ta yi shi a wurin, babu damuwa. Wani dogon kwalban giya ya buɗe inda ya daldala mata a ƙafarta da aka harba. Ihun azaba ta sake. Kai tsaye ya sa mata ƙaramin katako a bakinta tare da bata umarni ta ci ta dinga cizawa, ƙara zuba giyan a kan ƙafan ɗin, inda ya sa wuƙan nan a cikin wutan nan, ya sa wadda ya zafi a cikin wutan nan, ƙarfen nan ya ciro. Da ikon Allah ko yana dannawa ya zaro harsashin, sai da Hajiya ta yi suman azaba. Wannan kenan daga cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya, wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami. Lallai kam har ila yau dai daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Har yanzu dai muna nan a mutan Maiduguri, na kowa mai littafi, wadda ke unguwar Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai bakin gidan blog na Madu Tanki. Ga masu buƙatar littattafan mu sababbi da tsofi, za ku iya magana da wakilin namu, sunan shi Na Kowa Mai Littafi. Waɗanda suke unguwar Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai gidan blog na Madu Tanki, da waɗanda suke kusa da wurin, to ga da wannan dama gare ku take. Alhamdulillah. To muna nan a cikin littafin dai Namijin Duniya. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. A gefe guda kuwa, babu irin neman da yaran Dallatu ba su yi musu ba, shiru kake ji, ko da wasa ba su isa su koma ba tare da su Dada da Amira ba. Yin hakan na bakin rayuwarsu, shi yasa inin wannan ranar suka yi shi cur a wurin neman su Amira tare da tambaye-tambaye, amma babu alamun nasara. Washe garin ranar sun ji dama-dama, musamman Dada wacce aka gasa mata kafarta tare da baɗe shi da man zafi. Magungunan Yarbawa aka haɗa musu domin jikinsu ya yi matuƙar zafi. Hajiya bata samu kanta ba sai washe gari, ba ƙaramin wahala ta sha ba, duk da haka akwai sauran zazzaɓi tare da ita, sai da suka huta sosai. Bayan sun samu nutsuwa ne sannan mai unguwa ya tambayi Amira da turancin shi mara kyau kan abin da ya faru, inda ɗan Yarabawa ne a taƙaice ya gaya musu, inda Amira ta ƙara bayani garkuwa aka yi da su. Take ko suka yi nasarar guduwa, ba ƙaramin tausaya musu yayi ba. Nan kuwa suka gama komai, inda suka roƙi a basu aron waya za su kira gida a san halin da suke ciki. Babu musu ya miƙa mata wata ƙaramar wayar sarakani kashi, yayin da ya zaro ₦100 ya ba ma yaro ya siyo kati. Babu ko sisi a wayan. Minti 10 da ɗan saƙo ya dawo. Kai tsaye Amira ta haɗa masa da godiya tana kallon Dada. "Kira mini Almu ki bani, barin baki lambansa da ke bisa kaina. Yanzun nan zan baki lambarsa da ke bisa kaina, ki doka masa kira, yana ɗauka ki bani." "To Dada." Ta zauna yayin da Dada ta karanto mata lamban Jarumi da ke kanta, wadda kaf duniya lambarsa ce kaɗai a kanta. A cikin sa'a Amira ta kira wayar ɗin. A kwance yake a ɗakin makeken masaukinsa, hannunsa sanye da ledan ƙare ruwa wadda abinci baki ɗaya ya fice daga hayyacinsa. Rabon da ya samu baccin kirki har ya manta. Yana rufe ido Dada da Amira da Little ne kaɗai yake gani. Ta ya zai iya shan ruwa ba tare da ya san halin da suke ciki ba? Case ɗin man kuwa General ne yake kula da shi. Da ƙyar aka samu Jarumi ya amince ya zauna a gida, ganin yana shirin yi wa rayuwarsa illa a ƙanƙanin lokaci ya sa aka ba shi hutun ƙarfi da yaji. Duk da sanyin esin da ke ɗakin ɗin, zufa ne kwance bisa goshinsa. Rintsa idonsa yake domin ko wani mugun mafarki yake yi a wani ƙaton daji wadda duhu ya gama lulluɓewa. Dishi-dishi yake ganin wasu mutane dogayen gaske kamar ba mutane ba, sun zagaye abu suna ta dariya. Yana leƙawa ya ga Amira kwance ba ta da rai, mutanen sun mata fyaɗe, yayin da Dada ke tsugunne tana kuka. Wani ƙato na tsaye a bayanta yana shirin soka mata wuƙa a ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ba Dada ba, ba Dada ba, kada ku taɓa ta, ba Dada na bane wannan, ba ita bace, kada ku taɓa su. Kiran wayar da aka yi masa ne sau ba adadi ya sa ya farka daga Mummunan baccin da yake tare da addu'a riƙe da bakinsa ya miƙe yana sharta zufan da ke kwance a goshinsa, yayin da wani kiran ya ƙara shigowa wayarsa. Ajiyar zuciya yake saukewa a hankali, hannunsa dafe a bisa kansa kamar ba zai ɗaga kiran ba har ta tsinke. Ya ɗauki wayan ya ga miss call 10 kenan. Lokaci ya duba ya ga ba ƙaramin bacci ya samu ba, da ruwan da aka sa masa yana dab da ƙarewa. Wani ƙarfi ya ji a jikinsa, ya ji daɗin jikinsa babu laifi. Kira ne ya ƙara shigowa, ya dubi namban da ta tara masa miss call, kai tsaye ya ɗauka. Da rawar murya ta yi masa sallama. A zabure ya miƙe cikin hauka. Idan za a tara mata 1000, kowace ta ɓoye fuskanta ta masa magana, tabbas zai iya zaƙulo Amiransa a cikinsu ba tare da matsala ba. "Amira, where are you? Ina suka kai ku?" Ya yi magana a yayin da yake tuge ƙare ruwan da ke hannunsa. Ga Dada ta yi magana, muryar na rawa, da alama kuka take jin muryarsa da yadda ya rikice da tausayinsa ya gama baibaye ta. Magana Dada ta yi masa, sannan ta miƙa ma mai unguwa wayar, ya yi masa tambayoyi da kwatancen inda suke, yayin da ya ce a ba wa ɗan Yarabawan wayar zai magana da shi. Lokaci kaɗan suka gama magana, kai tsaye ya zura kakinsa da ke gefe guda, sanye yake da singlet da gajeren wando. Gyara wandonsa yake yi, hularsa na riƙe a hannunsa, ya figi makullin mota ba tare da ɓata lokaci ba yana shirin fita suka ci karo da General. Magana yake shirin masa ya katse shi. "Congratulations to me friend, they are just call me, they are safe. Mu je mu ɗauko su yanzu." "Kamar yaya?" Cikin mamaki da tsananin murna General ya katse shi. Dama ya zo ne ya bashi labarin rashin samun nasara da kuma ci gaba a case ɗin nan da suke ciki. Duk yadda suka so su gano maɓoyan su Dallato, hakan ya gagara. Kai wai mu je, zan maka bayani a hanya ne, zan maka bayanin a hanya. Just make an arrangement na helicopter guda uku wadda ba za a gano da zuwan mu ba. Ba na buƙata su farga da zuwan mu saboda suna dab da maɓoyar su Ras ɗin ne, ƙungiyar Ras. And you yau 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 ɗin nan za mu far musu insha Allah. Yasa General ya kame lokaci guda tare da wasu sojoji tsirara suka ɗauki hanyar zuwa Ogun State. Da taimakon wayan da suke yi da mai unguwa, cikin sirri suka shiga cikin garin ɗin. A ƙanƙanin lokaci wani ƙaton gona da ke bayan baya kaɗan kusa da cikin garin suka sauka. Ganin ba wani babban gari ba ne, ba za su so su ja hankalin mutanen garin ba. Kai tsaye shi da General da ke cikin shiga na ƙananan kaya domin ɓadda kama da suka yi, sanye da dogon wando na jeans blue black, sai fitted back top ɗinsu. Idanunsa sanye da baƙin glass, sanadiyar canza kalan da idanunsa suka yi sun yi ja saboda rashin bacci da kwanciyar hankali. Duk yanda ya so faɗa kaɗan kaɗan ne, ba ƙaramin kyau ya faɗa kaɗan, ba ƙaramin kyau kayan suka masa ba. A lokaci kaɗan ƙatuwar motar da aka turo musu da ita, Range Rover baƙa wuluk, ta sha tinted da wani gabjejin bayarbin soja sanye a cikin kayan gida, shine zai musu jagora zuwa inda za su je. Hausawa sun ce da ɗan gari akan ci gari. Daga jarumi sai General ne kaɗai suka shige motan, ƙugun su ɗauke da ƙananun piston saboda tsaro. Tafiyar minti 30 ne ya sada su da gidan mai unguwa. Kai tsaye da rawar jiki mai unguwa ya tarbe su har falon uwar gidan shi da kanshi. Zatin su kaɗai ya gama cika shi, daga ganin su ya san ba ƙananan mutane ba ne, ko iya fiskan su wadda ba alamar rahama. Da gudun gaske Baby Jannat ta je ta makalkale babanta tana kuka. Amira kuwa tun da ya shigo idonsa na kanta yana karantar yanayinta. Addu'arsa ɗaya, Allah ya sa ba a mata komai ba, Allah ya sa ba su taɓa masa mata ba. Allah ya kaɗai ya san ƙudurin da ke ransa a kanta. Kafin ta haukata shi dole ya ɗauke ta ya adana abinsa. Muddin suka taɓa masa matarsa, ko da zai rasa ransa, to sai ya ƙarar da duk zuri'ar ƙungiyar Ras a duniya. Almu, wai baka gani ne kam? Tun da ka shigo ko kunyan mu baka ji ba, idan kana kan diyar albarka da jajakuwar yarka, ni kuwa da nake na tsufa, wato in je can in ƙarata ne na sani. Cike da kunya ya yi ƙasa da idonsa, ya ma manta bai gaishe da Dada ba, hankalinsa ya tafi gurin barauniyarsa. Tun da ya shigo falon ya ga ta gama haske masa komai, fuskar ta nan ta hasko haka baya iya kallon wani wuri, duk ta rame ta yi baki wani iri da ita, amma wannan ba shine a gabansa ba. After all she is Amiransa mai masa fyaɗe a mafarki. Ƙasa ta yi da kanta ita ma domin ta ma shagala ne da kallonsa, sai da Dada ta fargar da su. Hakan ne yasa bata ƙara ɗago kanta ba saboda wani yanayi da take ji a ranta.
Zallan tausayin su ne a zuciyarta, wai me ke faruwa ne? Me yasa tunda aka kama ta ko kaɗan bata tausaya wa kanta da halin da take ciki ba, duk da bata sa ran za ta kuɓuta ba? Me yasa tausayin halin da Jarumi zai shiga ne kaɗai ke damunta ne? Why, why? Zancen zucinta take yi, tana jin Dada na bayani sama-sama akan Hajiya a ce mata da kafarta. A cewar su idan komai ya lafa za ta ƙara masa bayani sosai. Yanzu dai su fara gode ma Hajiya a ci mata saboda sadaukar da rayuwanta da ta yi domin ceto nasu, uwa uba tana neman rasa kafarta, domin kuwa har yanzu kafan yana kumbure, tana cikin azaba. A gurguje musu bayanin shi waye da kuma wadda ke tare da shi, tare da shaida wa ɗan Yarabawa da shi za a tafi wannan dajin domin ya taimaka ya nuna musu daidai inda ya ɗauke su, inda ya ɗauki su Dada. Sun tabbata wurin ba shi da tazara da maɓoyar su Dallatu, babu magiyan da ɗan Yarabawa bai yi ba. Ganin kuwa zai ɓata musu lokaci ne yasa Janaral ya buga masa tsawa, ya rufe shi da faɗa, ko ya bi su ko su kai shi gidan maza. Ganin dole sai sun haɗa da zare masa ido ne yasa suka rikirkita shi, ya amince ba dan ya so ba, sai dan ya ga abin zai koma from fire to fire. Alkhairi sosai aka yi ma mai unguwa, duk ya biya rikice tare da godiya, tare da godewa Allah da ya sa ya yi sanadin taimakon su Dada. Kuɗi ya samu ba kaɗan ba, lokaci kaɗan suka tarkata sai garin Kaduna baki ɗayansu, har da Hajiya a mata da aka kai ta asibitin sojoji da ita fofo, inda aka fara duba ta da niyyar nan da kwana 3 baki ɗaya za a tarkata su su bar ƙasan, har da Antifido, saboda a ba su kyakkyawan tsaro kafin komai ya lafa. Wannan kenan, wanda kuma duka-duka a gurguje dai nake cewa zan iya dai dakatawa a nan, amma kafin nan Jarumi ne na hango da iyayen Amira wurin kwana 2 kenan ana ta tattaunawa, wadda yake ganawa na sirri na musamman da su, inda yake sanar da su Amira ta kuɓuta, sai dai babu alhakin ganinta a yanzu saboda gwamnati ta ba da alhakin kula da ita da killace ta na tsawon lokaci kafin a kawo ƙarshen ƙungiyar RAS. Dole za a fidda su daga ƙasan baki ɗaya sai bayan komai ya lafa. Wannan shine hukuncin da gwamnati ta yanke a kansu. Bisa kulawar gwamnati za su tsaya a kula da komai da komai nasu. Alhamdulillah. Mu je zuwa kashi na gaba, wanda shi ma ina sa ran tare za su iya zuwa muku. To gani nan dai, abubuwa ne suka yi yawa, sai a hankali, ku yi haƙuri da kuma uzuri. Gaskiya yanzu akwai ayyukan mutane a hannuna,